Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Shugaba TV.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake kawo mu wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wanda muka tunatar da junanmu game da abin da ya shafi addininmu na Musulunci. Alhamdulillah, za mu koma ga batun Fir'auna. Mun yi magana game da Annabi Musa yake ainihin wurin dutsen Turi Sina, min janibin Duril Ayman fi buqatil mubaraka. To yana wannan wurin Allah ya riga yanzu aike shi. Yanzu abin za ku gane nan zuhudu. Annabi Musa yana da tumaki da awaki sama da 44,000 kenan. Ga ɗa, ga kuma kila za a bai san abin da cikin kunsa ba, ga mata. Amma inda Allah ya aike shi ɗin nan bai waye su ba. Me yasa aka haka? Ana buƙatar mu kan mu waye duniya kwata-kwatan mu. Bai hana ka ba ka nema, ka ci, ka sha, ka sutura. Wala tansa nasibaka fi duniya. Allah haka ya ce ma annabi, Allah haka ya gama Karuna. Wala tansa wabtagi ma ataka darul akhirah. Ka nemi gidan lahira da Allah baka ya kai Karuna gaba ɗaya. Wala tansa nasibaka, amma kaka manta rabon ka fitina a nan duniya gaba ɗaya. Saboda haka na kamar sutura mai kyau, gida mai kyau, abinci mai kyau ba hana ka gaba ɗaya. Amma wala tabgil fasada fil ardi, kaka da dukiyar Allah ya baka ka taba ta gaba ɗaya. Inna Allah la yuhibbul mufsidina. Allah ba son albanna. Dukiya ko da aka baka ta, an baka ta, an mata tsari. Taka ce kai ke da abinka, amma samu malami ka riƙa mai tambaya. Ina dukiya ya kamata in ta. To kuna jin tsoron ku tambaye mu, mu ci muna son a wurin ku. Shi ne kawai ke gudu. Ba kuma ba ne wallahi, mu ba mu da ciwon nan, abin da Allah ya ba mu wallahi alhamdulillah. Abin da muke samu kullum inda ka zo mu ga maka gaskiya gaban zaka yi. Kuma da Allah ka zo ni bai ce gaban kotar ba. Amma ka zo a ga maka zaka bi dukiyanka ka samu alkhairi. A maka bayanin yadda za ta shigo da za ta fita. Ka ga yadda za ka zo ka shi. A sai na Usmanu, annabi ya ce ko sun shiga sai ya shekara 500 bai je ba. Saboda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi kuɗi. Kuma lahiya lau na halalin shi ne, ba na kai. Abdurrahman bin Aufi ya taɓa zuwa da raƙumi guda 100, suka ma ce mutane can tebur 100 garin ga ya ce ya raba sadaka wurin ƴan gudun hijira. Raƙumi 100 lokacin nan aka zo da su garin Makka, Madina ga aka kawo su, ya ce duk ya raba su saboda Allah. Ya raba saboda Allah. Da Allah Aisha ta roƙa mashi Allah. Ya ji annabi na cewa Abdurrahman bin Auf zai shiga aljanna amma da rarrahe. Da rarrahe sai ainihin wato abin ya ce kan shi siraɗi kamin tsallake. Ya koyi matan annabi guda tara da dirhami 40,000 40,000 dukan su gaba ɗayan su bayan rasu manzo Allah. Amma da ka je da amishi bala na kai aka yi maka magana kuɗi kama na damuwan ka wani baki da. To Annabi Musa ya ba su baya, ya ba mata baya, ya ba ɗa baya, ya ba dukiya baya, za shi wurin aike na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ji iko Allah. Ya yi da sanda ta zama cijiya an ce riƙe. An ce walmula ya riƙe fi jebi ka sa hannunka cikin ainihin hamuta ya sa fa raja bai za'an lin nadirin min gairi su'in, ba irin ainihin jan nan na farin albaras ba ko mai daga gaba ɗaya. Allah ya ce ayatul ukhra ya zabi ila fir'auna innahu daga. Je wani fir'auna ya daga wa gaba ɗaya, don da ya kira kan shi malam talakum ilahan gairi, ban san kuna da Allah bayan na ba. San daga baya ce ana rabbukum al'ala. To ka je wurin shi ya dagawa. Saboda haka tafi, na ake ka, na ake ka wurin fir'auna. Hada rabbi ishara li sadri wa yassir li amri. Allah na roƙe ka, ka haska wanke min ƙirji na Allah. Sannan Allah ka sauke min lamari na gaba ɗaya. Wa halulu da uqdati min lasani yafqahu qawli. Ka walwala nan gura-gura ne ke ja baki na gaba ɗaya dan ko su bayyance ni baki ɗaya. Waj'al min ahli wadiran Haruna ahi, to ka bani mai goyon baya dan uwana Haruna, ai ka haɗa shi da ni gaba ɗaya. A shi dubi a gari ka karfa baya na da shi gaba ɗaya. Ka yi nusabbihika don mu tafi gaba ɗaya wa nadhkuru kasiran mun zikirinka da yawa ya Allah. Saboda haka Allah ka ji abin da ke so gaban gaba ɗaya.
Allah ya ce laqad utita su'alaka ya Musa, na baka biyan bukatan ka baki da tashi ka tafi dai. Lokacin Haruna kuma yana kujerar nan, an sami kujerar nan daman Fir'auna, Hamana na can daman shi na can, garin na tsakiya. Haruna ya ci manya-manyan waziran Fir'auna. Nan kuma ina son in jawo hankalinku, a kara ce a kamar yadda su waɗanda suke cewa wai in kana tare da mutum kaza kaza, mutane suna laihi kana tare da su, kai in kai mai wa'azi kai dole ka zauna cikin su, ko laihi suke faɗa musu gaskiya. Wanda bai wa'azi ne bai san abin da ake ba, to ana gudun kasu rinjaye shi. Amma za ka rinjaye mutane kaga suna ɓanna, shiga cikin su, ɓannan me suke shiga ka zauna ka ga musu abin da son suka ce ba kyau, ko su ba kashin ka ce babu kyau, kai ta faɗa kai ta faɗa kar ka fasa. Amma in ba kai ilimi ko ba ka yawa kana gudun, to kai ta cin su ka zo su halaka da kai gaba ɗaya, su ja ka cin ɓanna gaba ɗaya. To Annabi Haruna annabin Allah ne, ga ya ce Alƙur'ani, amma ga shi gidan Fir'auna shine wazirin Fir'auna, Allah ya kaddara ya zauna kuma nan. Amma kuna ga Fir'auna ya hana shi ibada, wani abu Allah ya keɓance mishi lokacin ibadan shi duka, kuma ba a gani yana zaune, ba a ganin ɗagawan shi wurin, ba a ganin ɗagawan shi. Daɗa ibadar zuciya ne yake yi, na zahiri ne, amma ka sai annabi Allah dai bai zaunawa ba kalmar tauhidi, bai zauna babu sallah, amma kuma gidan Fir'auna yake dole, kuma shine wazirin Fir'auna. Yadda Allah ya ga dama haka zai yi da mutum. Sannan Hizkilu na zuwa, shi ma nabi Allah ne, amma shi ba wai kowa bai kai zo ga gansu ya zo ba da jabin da ake fita bin shi. Hizkilu na ga muku cewa addu'ar nan mutum dubu sun dawo. Saboda haka nan Haruna nan in dare yayi, saboda an ce cikin su ake tsammanin a hida, saboda haka Haruna na dama, ainihin wannan na can wazirin Shamana, kasuwar mutane da zaune nan kan kujera wannan aka maka wurin kwanciya nan za ka bacci. To Musa ya bar Madayana, ya bar yanzu dutsen Dura Sina'a, da ya ɗauki sandan shi ya wuto shi kaɗai sai Allah, kuma dace biyu. To da ya bar wani dutsen da ya ɗan wuce hadaman kaɗan na Annabi Haruna yana kwanci haka, yana sai mulki aka ce mashi tashi tashi ga ɗan uwanka, wasu ɗaya wasu ɗaya, tashi jiya ga ɗan uwanka. Ya ce ɗan uwana? Aka ce Musa mana cikin mulki, na aike ku da kai da shi zuwa wurin Fir'auna. Sai walka ya kuma ga faɗar gaza da shi ba ce kai walki gaskiya ne. Sai kuma su kwanta kuma sai kuma walki an ce tashiwa, tashi tashi ka je ga ɗan wanka ko game da Musa, na aike ku zuwa wurin Fir'auna. Ya kuma walka har sai da aka zo uku. To shi sai share ainihin tahajjud a fuskan shi. Abin da ake yawa tahajjud, kuna suna tahajjud tahajjud, ba na abin kada da shi ne ka ɗan goge idanunka ka ɗan sa mashin tahajjud shine wai hana ido bacci shine wasu sallan ba shi sallan kiyamul layl ake kiranta a gane, amma tun a sallar larabci da ta shirmin banza wai tahajjud. Eh, don da shi dare ya hana idon shi bacci, in raka ɗaya kayi tahajjud, in raka biyu kayi tahajjud, shine ake magana. Ganan karuwa cikin suratul Isra'i za ga ayan ta yi bayani baki ɗaya. Saboda haka Annabi Musa na tafiya, Annabi Haruna can kuma su ne Fir'auna ta shirgan kwana. Aka ce Jibril je ka ɗauko shi. Allah kenan. Aka ɗauko ainihin Haruna tsaf, aka fito da shi, ya sa shi hanya, ya ce to bi hanyar ka gama da ɗan wanka cikin daren. Nan take yana sa shi kan hanya sai iska har ka haɗa bakin su da ɗanwa ba za ka saba wayan gaba. Na ga muku kenan. Eh, yanzu da bature yi wannan suna magana ɗan uwa ba su gamu da juna ba wallahi ɗabi. Musa ya ce ka yi to, ce na yi to. Shi yana kamar kinin Musa, Isa, Haruna, ma shi Musa ya san gaskiya ne. To mu haɗu wuri kaza, mu haɗu wuri kaza, ga ni biyo hanyar kaza, ce ni ma na biyo. Haka suka yi ta taho a katuwa har suka gaba suka rungume juna gaba da cikin dare. Suka rungume juna cikin dare, suka wa gida, suka zo kwankwasa ma uwarsu.
Kowane ɗaki. To ta bar ganin ɗa iyayen duk gaba ɗaya, wancan Fir'auna ya tsare shi, wani kuma ya tabe shi shekara 10, na shekara na 40 za shekara 50. To ba ta ga kowansu ba. Wani kuma tana ɗan shekara na gan 10 ne ko 12 ne, Fir'auna ɗauke shi kai shi gidan shi ya je shi gaba ɗaya. Kaga ba wani ɗaya da ya ta ga an buga mata ɗaki. Su wane ne? Ya ce ana Musa wa Haruna. Sai ko ta bashi kuwa ta buɗe ɗaki sai ta suma ta ɗauka ba irin ce mata mama don ta gashi ya gemi ga sanda ga shi ya ki shekara 50 daidai daidai ga Haruna da kayan ga na Fir'auna na ainihin mulki da aka sa mashi. Ta walka ta ce a yanzu ku ne nan? Ce wallahi mu ne nan, mu ne aiki. To ya faru ce Allah ya aiko mu zuwa ga Fir'auna. Ta ce zuwa ga wa? A kashe min da ku.
Uwa da sai Allah.
Ai uwa da ai uwa da sai Allah wallahi mala. Wallahi tallahi. Ta ce sai ta wuce da kuka. Ta ce kun dai zo ku ji a kashe gaba ɗaya. Ya ce ba haka ba ne mama. Allah ne ya aiko ni wallahi. Ai na gaya ma Allah can na ce masu na ce ma ina hawa da laihi ga Fir'auna na kashe mutuwa gaba ɗaya. Allah ya ce ka tafi ana ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina jin abin zai gama kuma ina ganin ka, ba an same ku, ku tai tare da su gaba ɗaya. To Allah ya gaya mai haka kuma mama in ka zuwa gaba ɗaya. Saboda haka na nan take ta musu abinci, suka ci abinci suka kare, sai ga Jibrilu ya zo ya ce to kai taso a mashe ka wurinka. Aka sa kuma ɗauki Haruna aka mashe shi, duk rana na bacci ya kuma aka gujen shi na mulki ya zauna. Musa ya kwana wannan dare ɗakin babu wanda ya sani. Safe ta da rana da abinci ya ci ba wanda ya sani. Dare ya yi bayan ci abinci ce to zan tashi in ware sai da sako. Ta ce saƙon wa? Ta ce Fir'auna. Ta ce to shikenan sai dai in ce Allah ji kanka. Ya ce amma insha Allah zan dawo. To an ce yau suka ci kowa 70 ke gare shi. Kana kai ma bakin kwan ɗakin Fir'auna. 70 ake gare shi kowa. Malam Annabi Musa ya zo cikin dare zuwa 12 ko ƙarfe 12 saura. Inda ya je da ya sa sandan shaka ta taɓa bacci gaba ɗaya. Sai ta buɗe uwa ta buɗe uwa ta buɗe uwa ta har ya kai ga wurin Haruna. Shi na zaune ya tashi ya ga ɗan uwa. Ya ce to na zo ne wa. Ya Fir'auna kwance na sharan bacci in ya ga dama sai ya yanke shi wurin nan ma. Ya ce haba haba yaya, ai komai da lokacin shi. Wanga lokaci ai wanga ba lokaci kowane ma kulli maqala lahu maqamu, kowace magana tana da wani matsayi. Ka bari har safe ya fito an zauna a majalisi kowa ya zauna duk irin mai mai sun su in muka tare shi yanzu ga ka wuce wani abu na gare ni ce to shikenan. Ya dawo ɗakunan kuma suka rufe yadda suke. Ya dawo wurin uwa ya shiga wurin uwa ya ce kin gani ko yanzu ka je? Ya ce har ciki. Ta ce ya kai da ƙoyin nan? Ya ce kin gani da wannan sanda ne Allah ya ba. Sannan hankalin ta ya fara kwantawa. Safiya ta yi Fir'auna ya fito an taru cikin zaure sai ga Musa ya zo ƙofar gida ya tsaya. Dama bawa ba na nan sai an ba da zini. Ya zo a rafahu ba'aluhum, wasu ka gane shi wasu kuma lam ya'rif ba su gane shi. Da ya riga ya sa ya aji gemi kuma gashi da sanda gashi da wani riga na ainihin gashi alkiba ya sa gaba ɗaya. Sai aka sheko aka yi ce wuce ga mu Fir'auna gashi na zo wurin shi. Na sheko da gudu aka zo aka samu yana cikin abin da aka ce shiga hau wannan kamar Musa, amma ka ce Musa suka ce yana kishin gida aka ce a ta yaya ku gan shi? Suka ce mun gan shi da gemi, mun gan shi da sanda, mun gan shi da takalma, wani rigar nan kuma na ita ma na gashi ne, shi ma takalma shi na gashi ne, amma akwai sanda ja a hannun shi. Shi kuma Fir'auna sanda ya marka an buge da sanda ja yan warki. Sai tuna ya ce to ku tambaye shi me ya zo da shi, me kuma zo yi.
Ya ce ku je ga mashi Allah ya ƙone wurin shi ne. Wuri na ce ku shigo da shi. Aka shigo da shi ya zo gaban Fir'auna. Ɗan na kishingiɗe saboda wulaƙanci. Ya dube shi. Ya ce alam nurabbika fina walida, ashe ba nan na rene ka kana ɗan yaro ba gaba ɗaya, ko ba kai bane? Wa fa'alta fa'alta alladhi fa'alta innaka min al-kafirina. Ba kai ke ta abu da gana ba na ba lokacin kana kahuri. Ga ko shi ne kahuri. Eh, ya ce to fa'altuhu ina yake da lokacin wani min bani na ci batu gaba ɗaya, amma Allah ya min baiwa nan, Allah ya ce in zo in kira ka. Da mi Allah ya ce ka zo kira ne? An ta shaɗu Allah ilaha illallah wa anna Musa rasulullah. Saki faɗi inji ya ce an ta shaɗu Allah ilaha illallah wa anna Musa rasulullah. Haka Allah shi wana maka ce kai Haruna sauko bisa wannan abin ka zo, ba da Allah ya koma ba. Fir'auna ya ce wani Haruna, ya ce wani Haruna, sai Haruna ko zai sauka. Sai da wurin uwa inna ursilna ilayka, mu aya ko murinka ne, shi ma Haruna ya faɗa. Sai ce a cire mai kaya. Duk kayan mun aka cire, aka ce aka bar shi da kai sai dan wando ciki kuntu. Ani Musa da ma riguna ko ya sawo da doguwa da alkebba da na ciki na gashin ba sai ɗauka sai miƙa ma ɗan uwa ce sa. Sai suka kama ɗan uwa da shi ke sai magana yadda duk abin da su gaya mashi na ainihin bayanai. Allah ya ce ka bar kashe ainihin bani Isra'ila, ainihin yuzabbihuna abana'ahum wa tastahiluna nisa'ahum wa bi zalika bala'in min rabbik. Wannan bala'i ne ka samu su gaba ɗaya, Ubangiji gaba ɗaya. Ya ce mashi Musa, ya ce Musa laisa laka ilahun gairi, baka da Allah ba ni ba. Musa baka da Allah ba ni ba. La in ta'atta ilahan gairi la asjunannaka, in kai da ka sake cewa ko wani Allah ba ni ba sai na sa an daure ka. Musa ya ce haka Allah ya ce yanzu zan kira ka in gaya maka ba wani Allah sai shi. Shi ne Allah, shi halicci sama halicci ƙasa gaba ɗaya. Rabbukum wa rabbu aba'ukum awwaluna. Shi ne Ubangijinka, shi ne ubangijin ubanka tawarda. Musa ya sa zagi. To nan ne wa fabutar lazi kama sai hankali shi ya tashi. Sai ce ma ainihin Haruna, ya ce ma Haruna abin Hamana, je ka tsare mini su. Ka tsare mini su tukunna, domin hankalin shi ya riga ya tashi lokaci. Bai san abin da za shi ba. Wato Allah zuwa ma nai Musa kwarjini. Walqaitu alaikal mahabbata minni. Allah ya sa mai kwarjini bai iya komai da shi. Yace a je a tsare shi tukunna har ya shirya ya san abin da za a yi gaba ɗaya. Eh, ma'uidukun yawmaz zina, ka bari har zuwa ɗan lokaci kaɗan a lallashe su, in ba su bari ba a dawo man da su. To annan mun ba da tarihance a tarihi. Mai haƙuri in Allah ya zama na sauran rayuwa a sati mai za mu ba da shi a kuma ƙur'anance, sannan mu gaya muku abin da ya faru a fadar Fir'auna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.